Jama'a, barkanmu da samun damar halartar wannan biki mai ɗimbin tarihi wanda ba a taɓa irinsa ba. Na yi matuƙar murna da farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana. Don haka ina roƙon Allah ya maimaita mana.
Gashi. To kai ina naka?
Yallaɓai, a yanzu dai bani da su.
Za mu haɗa ka da yaron ku ya je tare da kai ya karɓo mana kuɗi.
To ga ni kotu, ina na firskito da kuɗin kuma takalmi.
Kuɗin takalmi kuma? Ai dillalai ake ba wa kuɗin takalmi.
Bakka da hankali, dole sai dillali ake ba kuɗin takalmi, mu ne haƙƙun ya kamata a ba kuɗin takalmi, wataƙila ma in ka ba mu kuɗin a iya yafe maka.
Dama kuɗin adashin matata ne, bari in je gida ko zan samu masu kuɗin in kawo.
A gona kuma gona ta yi, bara yanzu in je in ɗauko maka
Kai kai kai. Ya za a yi ku ringa yin ciniki babu sanin alƙali?
Kai, malam, yi mana shiru. Ina ruwan alƙali da wannan cinikayyar tamu?
Duk cinikin da babu sa hannunmu shiririta ne, ko kun yi sai mun warware.
To ba sai ku warware ɗin mu gani ba.
Za ka gani, bari in je in faɗa alƙalin, za ku ga abin da zai faru da kai.
Ka ji mutum daga maganar ciniki ai ya ji ya fara wani wai zai je ya gaya wa alƙali. To ba sai ya je ya gaya ɗin mu gani ba.
Kuma ya magana gonan mu nan ta cikin gari?
Ai magana wannan gona an riga an gama ta.
An gama? To, kai kuma sai ka tara mutane a je a gyara ta.
Allah ya ja zamani. Ƙarar alƙali ya kawo. Gaskiya zaluncin nan da yake a garin na ishe mu. Gaskiya.
Wannan ƙara fa ta 12. Har ofishinsa na je domin ya gyara halinsa, amma bai gyara.
Ai ranka ya daɗe, birni ya kamata mu kai ƙararsa wajen magabata, ko kuma mu duƙufa wajen gaya wa Allah.
Za mu gaya Allah domin ya mana ya kare mu daga zaluncin wannan alƙali.
To yanzu haka so yake raba aure na da matata bayan muna son juna. Mun nemi a mana sulhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, ka ji yahudanci.
Ka tashi ka je, za mu yi maganinsa.
To shi ke, na gode ranka ya daɗe. Na gode.
Ranka ya daɗe, rana ya kamata mu sa mu je ni da kai mu mai wa'azi ko zai nutsu ya ɗauka.
Za mu sa ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci sai mu je mu mai wa'azi. Yawwa, magana.
Allah ya taimake ka, ai sai da na faɗa musu. Duk cinikin da za su yi babu saninka, aikin banza suka yi.
Bari in shiga gida in rubuto maka takardar sammaci ka kai masu. Zan ƙwace gonar kuma zan ci su tara.
Allah shi taimake ka. Daman na gaya musu maganinsu gashi nan, ai za su ga abin da zai biyo baya. Ba nema suke har za su zage ni ba.
Maigida, ya yau na ganka a fusace?
Sammaci zan tura wasu a garin nan. Cinikin gona suke, ɗan wanka ya musu magana suka zage shi.
Lalle sakacinka ne ya janyo maka, ka taɓa gani an nuna alƙali balle zagi? Wannan sakacinka ne. Maigida, na ce maka yau zan fita ka bani 5,000, na ji shiru.
Ki yi haƙuri, bari in je in gama kammala wannan aikin.
Haba ɗi gudu.
Mai gidana yana matuƙar alfahari da ganinki. Kuma ke ma za ki yi matuƙar farin ciki da ganin shi.
Na gode da irin kyautar da yake mini. Maigidana ko 1,000 bai taɓa bani ba.
Tunda kika amince, za a ringa ba ki kyauta akai-akai.
To a tursasa shi ya sake ni.
Mai gidana zai sa a tarsasa shi ya sake ki. Bayan kin gama idda kuma zai aure ki.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ya na ga ba kya sakewa da ni ne?
Ni fa ina tsoro.
Ai mace mai zama da mai shari'a ai sai ta yi haƙuri.
Ko kana kishi ne?
Ai juyin mulki za mu yi mai. Daga nan in na yi mai sai dai kawai ya ji mun yi aure.
Ni fa ina tsoron mai shari'a.
Ai in ya san wata bai san wata ba. Na san abin da zan mai.
Ranka ya daɗe, ya kamata a yanke musu hukunci mai tsanani don su gane kuransu.
Da Allah yi mun shiru. Mace ta zo wuce kana faɗin bani da sassauci, kuma yanzu na ganta ina son ta, kana gani in na je wajenta za ta so ni?
Allah shi taimake ka. Ai ko mata aure ce za a san yadda za a yi a sake ta ka aure ta.
Ɗan wanka ka san tsiya. Yanzu abin da za a yi, ka bi ta ka nemo mana gidansu.
Ai ko mata aure ce, tunda kuka gani kuna so, ai dole a sake ta.
Ni wakilin ma'aikatan shari'a. Ni kuma babban alƙali. Na zo ne bincike akan shari'ar alƙali Sallau wanda kuka ce yana zalunta ku.
Mun yi farin ciki yaro, kuma muna murna da kai. Za mu jaddada gudunmawa a kan wannan abu da za ka yi.
Duk wata gudunmawa da kake buƙata za a baka don ka yi bincike a kan wannan.
Tare da addu'ar Allah ya ba mai gaskiya sa'a kuma Allah ya taimake ka. Amin summa amin. Gaba ɗaya ni da ku za mu je kotu, mu ga kuma yacce yake shari'a. Daga nan kuma za mu fara yanke hukunci a kansa.
A je sai a ba shi wajen kwana.
Yau muke 22 ga watan 8, shekara ta 2016. Yau za mu saurari ƙarar da Laure ta kawo a kan mijinta Sadi, tana neman saki.
Malam Sani, za ka sauwaƙa wa matarka ko kuwa?
Ya mai girma mai shari'a, ni fa har yanzu ina son matata.
Amma kana son ta ka zo ka bar ta ta zo nan wajen? Dole sai an raba wannan auren.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu ta yi mana adalci.
Ni na ɓangaren nake. Kotu dole ta raba wannan auren. Na ga ba ku dace da juna ba. Don gudun afka masifa.
Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama domin in je in zanta da matata.
Bayan taron 9,000 da za ka ba matarka, za ka ba kotu 3,000 na ɓata mata lokaci. Za ka rubuta kotu takarda, ka yanke mu'amala da ita, babu kai ba ita. Me shari'a na gaba?
Yau za mu saurari ƙarar Alhaji Shitu da mai gona da suka kusanto wannan kotu mai albarka.
Kun yi ciniki babu sanin alƙali, kuma don haka yaron alƙali ya zo kun zage shi, don haka kotu ya ta yanke muku tara kamar haka.
Ya mai girma mai shari'a, ina da magana.
Yi min shiru! Wannan shine laifinka na uku. Tara ta farko, biyan fili babu sanin kotu 30,000 ne. Tara ta biyu, zagin yaron alƙali da yin faɗa da za ku yi da shi 15,000. Sai ta ƙarshe, yin magana a lokacin da alƙali yake magana 50,000. Sai mai gona, tararsa ya kira mai siyan fili babu sanin kotu 50,000 ne.
Tara ta biyu, karɓa kuɗinka da kai kasa a aljihu ba tare da sanin kotu ba, 20,000. Jimlan kuɗin 70,000 ne, a kawo su kafin alƙali ya tashi daga kotu. Idan suka kwana akwai kuɗin ruwa da ya samu kai. Ina fatan ka zo mana idan bai biya mu kuɗi ba.
Kai! Ka shiga taitayinka.
Kai, wa ka ofis ɗina kake ci min mutunci? Yanzu a ƙarƙashina kake tun da kana ofis ɗina.
Ka sani, mun je kotu, mun ga yacce kake shari'a, kuma mun ɓadda kama.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu ta yi mana adalci.
Ni na ɓangaren nake, kotu dole ta raba wannan auren, na ga ba ku dace da juna ba. Don gudun afka masifa.
Ya mai girma mai shari'a. Ina so kotu ta bani dama domin in je in zanta da matata.
Bayan taron 9,000 da za ka ba matarka, za ka ba kotu 3,000 na ɓata mata lokaci. Za ka rubuta kotu takarda, ka yanke ma'amala da ita, babu kai ba ita. Me shari'a na gaba?
Ya mai girma mai shari'a, ina da magana.
Yi min shiru! Wannan shine laifinka na uku. Tara ta farko, biyan fili babu sanin kotu 30,000 ne. Tara ta biyu, zagin yaran alƙali da yin faɗa da zafi da shi 15,000. Sai ta ƙarshe, yin magana a lokacin da alƙali yake magana 50,000. Sai mai gona, tararsa ya kira mai siyan fili babu sanin kotu 50,000 ne. Tara ta biyu, karɓa kuɗinka da kai kasa a aljihu ba tare da sanin kotu ba 20,000. Jimlan kuɗin 70,000 ne, a kawo su kafin alƙali ya tashi daga kotu. Idan suka kwana akwai kuɗin ruwa da ya samu kai.
An turo wakilin shari'a don ya ga yacce kake yin aiki.
Ranka ya daɗe, don Allah a yi haƙuri.
Hello? Na zo ofishin. Na tabbatar mai da laifinsa.
Yallaɓai, za mu tafi da shi don ya girbi abin da ya shuka.
Ya yi daidai. Ku tafi da shi, kar ku sassauta mai. Irin wayannan alƙalan su suke zubarwa da sauran alƙalan ƙima. Ni a garina ba za a rashin adalci ba, don ni mai adalci ne. Ku tafi da shi.
Salau, je ka yi mana lodin Zaria, bari in je gidan wanka in dawo.
Zaria, Zaria, Zaria!
Ke, ba ruwanki da rigana, ɗan su banki fa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, bari a shiga. Ya haƙuri, oga, shiga, shiga.
Wani kwastoman mu ya kira mu, ya ce mu je mu karɓi dilan atamfa. Daga nan to in mun je mun karɓo dilan atamfa sai mu zo mu ƙarasa lodin fasinja sai mu tafi ko?
To ga wannan sai ku tafi da shi.
Nawa ne kuɗin mota na?
Kuɗin mota 1,500.
Wallahi ban iya biya. 700 ne da mu.
To wallahi ko a nawa ne sai mun tafi da su. A shigo da su.
Kai, kai fa za ka bani gaban nan.
Ɗan matsa mun wajen nan in zauna, in ba ka ba amai nake.
To ba zan tashi daga nan ɗin ba. Ba zan tashi ba.
Wallahi sai ka tashi daga wajen nan ka matsa mu.